Tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda yau 26 ga watan uku miladiya 2024. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Talata daga masallacinmu mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Idan yan uwa ba su manta ba, jiya mun shiga suratu Al-Mutaffifin. To amma yanzu na duba takaddun da ke hannun mutane, kuma saura mana kwana 4 mu gama tafsiri ko? Za a rage sharhi sai na karanta muku abin da yake hannunku tsaf. Kaga dama ka je kai nazari, kaga dama ka ban min kayana, amma dai na gaya maka shikenan, ni ban da matsala da kai, buri na ya cika. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba zan fara rowan karatu. Za a yi karatun takarda ne sosai da sosai, amma idan ba ku manta ba na gaya muku suratul mutaffifin wasu malamai sun ce makiya ce, wasu sun ce madaniya ce, wasu sun ce farko farkonta madaniya zuwa daidai inda aran mai tsaya, sauran kuma makiya. Wasu kuma suka ce a surar ma gaba ɗaya ta sauka ne tsakanin Makka da Madina, kuma sura ce wadda a jerin saukan surorin Alkur'ani ita ce sura ta 86, 86, kuma ta sauka ne bayan saukan suratul Ankabut kafin suratul Baqara ta sauka. Ayoyinta nawa ne? 30 da nawa da tara ko? Ayoyinta 39. Ubangiji madaukakin sarki ya buɗe suran nan da zafi. Ya buɗe suran nan da zafi ta yadda ya amfani da kalmar azaba saboda nuna munin abin da yake tattare da tauye mudu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun.
Ubangiji ya ce wailun. Wailun ana fassara shi da azaba. Ana fassara shi da azaba. Azaba ta tabbata lil mutaffifin, ga masu tauyewa. Haka Allah ya faɗa, masu tauyewa. To kai sai kai ta aunawa kaga a menene tauyewa yake shiga. Saboda ka san me tauye mudu menene shi? Barin ga ko za ku kamo tashar. Me tauye mudu me sunan shi? Me kai me tauye mudu me sunan shi? Barawo. Ah, billahi allazi la ilaha illa huwa, barawo ne. Ai me tauye mudu galibi yana tauye mudu ne ta hanyar dabara ba tare da sanin mai awo a wurin shi ba. Kuma in zai yi satan wani ɗan ƙanƙanin abu yake kwasa, shi yasa aka kira shi at-tatfif. Ma'anar tatfif kenan, wato wani abin da zaka ɗan yaga, zaka ɗan share, wanda ƙila ba lallai bane shi wanda ya zo awon ma hankalinsa ya kai kai. To amma ka dubi yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wailul lil mutaffifin. Shi yasa Imam al-Qurtubi ya kawo ta magana na Abdul Malik bin Marwan, ɗaya daga cikin khalifofi na gwamnatin Amawiyya da aka yi. Wani balarabe ne kawai, shi kasan shi Abdul Malik din shine khalifa a lokacin. Ya ce mai, Honorable, ya Excellency, yalla bai. Ya ce baka ji Allah ya ce wailul lil mutaffifin ba akan masu tauye sikeli da mudu? Kaji irin narkon azaba da yayi.
Shin kai baka dubi kanka ba da kake kwasan kuɗin talakawa ba tare da ka auna da sikeli ko ka auna da mudu ba? Idan ya zama na wanda ya kwasa kaɗan an ce mai wailun, to ina ga wanda ya kwasa ba mudu ba au? Wannan abin akwai abin dubawa ƙwarai da gaske. Kenan in ya zama na wanda ya kwasa kaɗan an mai alkawarin azaba, to kar ma ka ɓata wa kanka lokaci. Wanda ya ɗiba da yawa ko ya ɗiba ba da awo ba, min babi aula a ce shi ya fi shiga cikin azaba. Ina fata kun fahimta. An Ibn Abbas radiyallahu anhu kale ce, qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Lokacin da annabi ya hijira ya zo Madina, kanu min akhbathin nasi kaila. Mutanen Madina sun fi kowa lalacewan mudu, sun fi kowa lalacewan awo, awon su bai da kyau, suna tauyewa mutane. To da annabi ya zo, fa anzalallahu wailul lil mutaffifin, sai Allah ya saukar da wannan aya, boni azaba ta tabbata ga masu tauyewa, fa ahsanul kaila ba'da zalik. Tunda wannan aya ta sauka sai suka kyautata awansu. Tun daga nan babu ci da gashi, babu tauye hakkin mutane, babu rede ko ɗaure sikeli, suka kyautata ma'auninsu. Kaga sun yi amfani da me? Umarnin Allah subhanahu wataala. To haka ake so musulmi duk sanda ya ji wani razani ko ya ji umarni, to ya yi ƙoƙari ya yi aiki, Allah kuma shi zai sa masa albarka. Allah ya ce wailul lil mutaffifin. At-tatfif, abin da ake nufi da at-tatfif, an-naqsu min al-kayl, shine tawaya, ragewa, ƙwangewa, min al-kayli aw al-wazni shay'an tafifa, ka tauye wani abu daga mudu, aw al-wazni ko daga sikeli, shay'an tafifan, dan wani abu sama-sama, nazaran yasiran, dan wani kankanin abu kaɗan kwasa. To kaga wannan tatfif ɗin ya shiga cikin komai kamar yadda muka faɗa a jiya. Ma'aikata wanda da aka ce je aiki ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 4, in ya je ƙarfe 8 da minti 1 ko minti 2 ya yi tatfifi, saboda ka rage wani. Ko ka je wurin aiki ka ɗauki littafi ka kama karanta ko ka kama walha, saboda lokacin an siya, ba ka da dalili wallahi, an siya an biya. So a yanzu ba a buƙatan karatun ƙur'aninka. Ƙur'ani kake so karanta, karanta a gida. Nafila kake so kai, iya a gida. Amma yanzu wannan lokaci ne da aka yi da kai an biya, ka yarda, babu dalilin da zaka tauye. Ko ka je aiki ka tashi kafin lokaci, ka yi tatsafifi. Na gaya maka abubuwan na da yawa, Allah kawai shi zai yafi mana. Da yawan mu idan aka zo ana maganin matsalolin al'umma, abin da muke kallo kawai zina, luwaɗi, galibi wallahi mutane ba sa hararo wannan abin a laifi. Shi yasa manzon Allah ya ce wa sahabbai, abu biyar in ya faru a cikin al'umma to sakamakonsa abu biyar ne. Manzon Allah ya ce wa sahabbai, babu wasu mutane da za su warware yarjejeniya, agreement da aka yi da su ko suka yi da wasu mutane, ku zo ku ci amana ku warware, face sai Allah ya jarabce ku da maƙiya. Sai maƙiyanku Allah ya jarabce su, ya ɗora su akan ku, sun gana muku azaba. Sannan ya ce ba sadda alfasha, zinace-zinace, su luwaɗi, su aikin banza da yake faruwa a cikin al'umma, ba yadda za a yi tawatsu a cikin al'umma face wallahi sai Allah ya jarabci al'umma da cututtuka, cututtukan da irin magabatansu ma ba su san shi ba. Sai sannan ya ce babu al'ummar da za ta tauye mudu ko sikeli Face sai Allah ya jarabce su da rashin amfanin gona da ɗora shugabanni azzalumai a kansu. Babu mutanen da za su zo su ƙi yin aiki da abin da Allah ya saukar, face wallahi Allah sai ya jarabce su da talauci. Babu mutanen da za su ƙi ba da zakka, face sai Allah ya jarabce su da rashin ruwan sama. Abu biyar sakamakonsu abu biyar. To kaga yanzu zaka ga tauye mudu fa daga kan ɗan kasuwa har zuwa mai gidan mai, har zuwa mai aiki, har zuwa mai gadi, har zuwa mai ba wanda yake kallon wannan abin alifi. In ma za a kalle shi alifi, galibi guri ɗaya mutane suka fi mai da hankali shine 'yan awo. A ina ka bar mai sai da yadi? Ina ka bar gidan manmu? Ka ce lita 10 a busa maka iska. Wani mara kunyan ma ka tashi da lita 8 ya ci kuɗin lita 2, kuma gashi a rubuce. Ka je gurin masu nama, a sa nama ya kwana a ruwa, a zo a sa maka shi a sikeli, a fanko ne, duk tarbibi ne. To wayannan ababe yan uwa yana daga cikin abin da yake ƙara mana talauci. Na gaya muku Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu kasuwa yake shiga da kansa. Shi sa malamai ke cewa hakki ne na shugabanni su dinga bibitan mutane a kasuwanni, suna musu gyara, suna faɗakarwa, suna hana barna, saboda wani musibar daga nan take tasowa. Idan ya zo ya ga sikelin mutum bai da kyau ko mudunsa bai da kyau, sai ce kai fita, dama yana yawo da sanda. Shi Umar yana gyara da baki, yana gyara da hannu. Yau na maganan bi kalbihi shi ba gurin sai da Umar ba, bi kalbi sai gurin irinmu da irinka. A doke ba zai doku ba, kuma ga fawa mai mulki ne. So in ya zo ya ga baka ga bai ga abin da ya dace ba, wallahi kwakwada maka. A ba ya taba ganin wani mutum ya zauna a gindin bishiya ba, Allahumma rzuqni, Allahumma rzuqni, har ya wuce da wace kai ka ce mene? Ce Allah ne nake roƙa ya azurta ni. Ce to ya aka yi? Ya ce Allah ne ya lamuni, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Eh, babu wata dabba face arzikinta daga wurin Allah. Ya ce sadaqa Allah alazim, gaskiya ne. Ya sake cewa wa ma min dabbatin fil wala ta'irin yatiru. To annabi Umar ya ce to ita tsuntsuwar ka ganta a shekanta ne ko a saman bishiya a tsaye, ko ta fita tana yawo ne? Ya ce ta fita tana yawo ne. Ya ce to daga yau in na sake biyuwa nan na ganka a nan kana zaune kana Allahumma rzuqni, kaga sandan nan sai na baka kashi, tashi ka je ka nema aikin yi. To Umar zai shiga kasuwa, idan ya ga mudu sai ya zana mutum shi fita mana a kasuwa. So kake a hana mu ruwan sama? So kake a hana mana ruwan sama? To wallahi ƴan uwa, galibin talaucin da muke fama da shi, na rantse maka da Allah zanubin mu, kuma san zuciyarmu da san ranmu da handamarmu da haɗamarmu. Saboda yanzu halin da ake ciki, mutane ba sa ƙoshi, mutane ba su san alhamdulillah ba, musamman kan abin da ya shafi dukiya. Wani ba zai iya bin ƙaramar riba ba, wani zai samu riban kuma a riban sai ya cuci mutane, wallahi sai ya cuci mutane. To kaga wannan aya akwai abin tsoro ƙwarai da gaske. Kuma je tafsiri ya ce wa rubbama kana li ahadim sa'ani, wani lokaci zaka ga wani ɗan kasuwa yana da mudu ne guda biyu, yakilu linnasi bi ahadihima, ɗaya babba ɗaya ƙarama. Ƙaramar in zai auna wa mutane za a siya a wurin shi kenan, sai ya ɗauko ƙaramin mudun sai ya dinga wa mutane awo da shi. Wa yakilu li nafsihi bil akhar, in kuma shi ne zai auna wa kansa, shi ya je siya, to sai ya amfani da babban mudun nan ya auna wa kansa. To da wannan aya ta sauka sai suka bari. Wato kamar yadda na gaya muku jiya, akwai surori da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maganan sikeli da mudu, kuma wasu ya haɗa su da saukan Alƙur'ani.
Wasu ya haɗa su da adalci, wasu ya haɗa su da bautar Allah. Ma'ana yadda Allah baya so ka yi shirka, to haka baya so ka yi zalunci a wurin aune da aunarwa. Baya so ku yi zalunci a wajen sikeli in za ku auna wa mutane. Wazinu bil qistasil mustaqim. Duk sanda za ku auna, to ku yi awo da ma'auni na adalci. Yanzu kaga irin halin da ake ciki, dan ka san tafi ba inda bai shiga ba. Yanzu akwai irin madarar sachets ɗin nan na ko Peak Milk ko menene, an rage wanda in ka juye ko cokali babba ba zai cika ba. Da Allah nawa ake sai da wannan madarar? 120. Eh, 120. 150 ne ba ko? To 150 babban cokali ba zai cika ba, an rage an ƙara mai kuɗi. Wannan zalunci ne. Yawa kamata yi kullum in kana sai da abinka, ko ka bar shi a yanda ike, sai ka ƙara kuɗi don ka ci riba. Amma ba za ka rage quantity da quality abin kuma ka ƙara mishi kuɗi ba. Wannan zalunci. Kuma duk haka ake rayuwa a yau. Shi fa harkan kasuwanci in baka sani ba, Allah ne fa ke azurta bayi tsakaninsu da juna. Ka daina damuwa, ka daina ruɗuwa da mutane, kar wani mutum ya maka barazana. Sai da abu mai inganci a kuɗinsa da ya dace, billahi allazi la ilaha illa huwa, mai siya zai zo ya siya. Kuma idan mutane suka gane kai mai adalci ne, kai mai kwatantawa ne, wallahi sai su tsallake shaguna 100 su je shagonka na 101, saboda sun san cewa duk abin da za a siya a shagonka ingantacce ne. Haka ike. Duk abin da za a siya a sauran shaguna akwai cuwa-cuwa, akwai sarrai, sai ga mutane suna kakkaucewa. So Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai Allah ya faɗi sufansu, ya faɗi irin aikinsu, ya ce allazina idza iktalu 'alan nasi, su ne waɗanda idan suka je za su yi awo a wurin mutane, shi ya je aunowa, yastawfun, sai su nemi su cika mudu. Za ga wani lokaci ma har da hannu ake haɗawa, su cika mudu. Ai ya'ani allazina idza ishtaraw li anfusihim, su ne waɗanda in suka je siya wa kansu, istawfu fil kaili wal wazn, to za su yi ƙoƙarin ganin sun cika mudu, za su yi ƙoƙarin ganin cewa lallai namban sikelin nan ya tafi daidai. Amma wa idza kaluhum, amma idan su ne za su yi wa mutane awo, aw wazanuhum, ko su za su yi musu awo da sikeli, yukhsirun, sai ga suna tauyewa mutane haƙoƙinsu daga abin da aka zo siya a wurinsu. Ai wa idza kalu li ghairihim minan nasi, in suka zo za su yi wa mutane awo, yanqusuna alkaila, sai su tauye mudu. Wa idza wazinu li ghairihim, in za su yi wa mutane awo da sikeli minan nas, yanqusuna alwazna, sai kaga suna tauye wannan sikeli din. Ubangiji ce ala, ku saurara, yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, shin wayannan ba su tabbatar da za a tashe su ba ne? Kenan me wannan yake so ya gaya maka? Wanda yake cuta, wanda yake tauye mudu, yana gaya maka bai yadda in an mutu za a tashi ba, ba da baki ya faɗa ba, a'a, aikinsa da mu'amalarsa ke tabbatar da wannan. In yana da yaƙinin tabbas in an mutu za a tashi a yi hisabi, to da bai wannan ba, da bai wannan ba. Shi yasa Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, alma'ana annahum la yukhtiruna bi balihim, shin baya fadowa a tunaninsu ne, a hankalinsu, annahum mab'uthun, cewa za a tashe su, fa mas'ulun, za a tambaye su, amma yaf'alun, game da ayyukansu. Ba sa wannan. Afala zannuhu hatta yatadabbaru fi, shin me ya hana ba za su dinga Yaƙinin cewa za a tashe su ba, hatta ya tadabbaru fihi, domin su dinga lura da la'akari game da abin da suke yi, wa ya bahathu an, su dinga binciken kansu, wa ya turku ma yakhshawna min aqibatihi, su zama suna tsoron abin da ƙarshensa zai zo musu da mummunan sakamako. Shi sa duk abin da za ka yi, ya kai ɗan uwa mai albarka, ka tuna gobe, kuma duk abin da ka yi zai dawo. Da mudun da kake wa mutane awo, wallahi da shi ake auna ka. Yadda kake kallon mutane, wato ɗan adam na da abu mamaki, in kana kallon kowa bai isa ba, ba faɗa kai da baki ba, su ma zuciyarsu kawai sai su dinga ba kallon ga wani banza, kai ma baka isa ba. In kana musu kallon sun isa, masu mutunci ne, wallahi sai su mutunta. So a mudun da kake awo da shi za a auna maka, kamata dinu to da yawa, kamar yadda ka ci bashin wani, to haka kai ma za a zo a ci bashin ka. Kamar yadda kai wa wani mu'amala, kai ma haka za a zo a mu'amalce ka. So aljaza'u min jinsil amal. Shi yasa lahira duk abin da ka je ka tarar a can, kai ne kai guzurin kayanka ka kai. So menene kowa ya ɗiba da zafi bakinsa. Yawa, kai ka san yadda za ka yi da loma mai zafi da ka kai bakinka. In kuka haɗu da Allah, abubuwan da duk kai a rayuwa, kai ka san dalilan da za ka bashi ka ƙwaci kanka ko kuma ya zame maka fitina. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce yau mai ƙumin nasu rabbil alamin. Oke, liyawmin azim. Wato wani yini ne fa mai girma. La ilaha illallah. Wato lamarin alkiyama, yan uwa, yana da ban tsoro. Allah yake ba da labari, mu ba mu ganta ba, ba mu riga mun je ba, amma kullum in yana magana akan alkiyama, shi da kansa za ga yana kambaba lamarin kiyama. Wallahi fitina ce babba, tunda kaji Allah ya kira ta khafidatur rafi'a. Khafida ar-rafi'a. Wasu za ta barar da su da a duniya su ne su wane, su ne kaza, su ne kaza, ashe a lahira ko fiffiken kuda ba su kai ba, ko nauyin saure ba su da shi. Rafi'a za ta daga wasu ta ba su daraja. Shi sa ‘yan uwa, lamarin alkiyama ka daina ɗaukan shi sako-sako. Kullum kai ma ka dinga wa kanka ƙididdiga. Ka dawo daga kasuwa ne, ka dawo daga makaranta ne, ka dawo daga ofis ne, ka dawo daga ina ne, wallahi ka zauna ka yi wa kanka ƙididdiga tsakaninka da Allah. Yau wa na cuta, wa nawa kallon banza, wa nawa ƙazafi. Ka fi damuwa da wannan sama da ka ƙirga kyawawan ayyukanka, saboda wannan zai taimake ka ka karanta sharri, kuma wannan zai taimake ka ka yi ƙoƙarin daidaitawa da neman yafiya daga haƙoƙin mutane da ka ɗauka tun kafin haɗuwa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. So a wannan yini sai Allah ya ce yau mai ƙumin nasu rabbil alamin, ranar da mutane gaba ɗaya za su tsaya a gaban Ubangijin halittu, wanda Allah yake cewa ta'arujul mala'ikatu war ruhu, ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Na alkiyama ne wannan. Fi yawmin kana miqdaruhu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tsayuwar yinin alkiyama shekara 50,000. Yinin kiyama kuma ba yinin duniya ba ne. Yinin alkiyama ba yinin duniya ba ne. Yanzu annabi na cewa sai talakawa sun shiga aljanna da rabin yini kafin masu kuɗi su zo. Sahabbai suka ce kamar yaya ne rabin yini? Ya ce shekara 500. Kenan cikakken yinin 1,000. Shi yasa ina gaya maka ya kai ɗan uwa, duk wanda ya ba Allah a duniya, wallahi kar hankalinka ya tashi, kai dai ka kyautatawa Ubangiji zato. Hisabi fa da Allah zai yi na mumini gaba ɗaya kamar a ce daga bayan la'asar ne zuwa faduwar rana an gama. Awa nawa ne? Minti nawa ne? An gama. To amma idan mutum bai ba Allah ba, tunda ka ji Allah ce wa kana yawman 'alal kafirina asira, asira, Alal kafirina ghairu yasir. To kenan alal mu'minina yasir. Mafhumul mukhalafa din kenan. In dai yinin kiyama ga kafiri yini ne mai tsanani, to ko shakka babu ga mumini mai sauƙi ne. To amma sai ka ba Allah. Wato duniya tana da ruɗu ne, tana da ruɗu, saboda ka san ai ba mu iya can ba, ba mu ga can ba. Nan muka tashi, nan aka tsirrutar da mu, muka tashi, muka girma, muka yi tsufa, muka yi iyalai. So in ba kana da imani mai ƙarfi ba da hange mai nisa, wani lokaci ana maka maganan yanayin alkiyama, wani abu can daban hankalinka ke hararo maka. To wannan sai ta sa mutum ya shantake, ya miƙe kafa, ya ƙi yin abin da zai amfane shi, a bashi da buri. Wallahu ghafurur rahim. Allah ya ce ya ibadi, ni mai rahama ne, ni mai kaza ne, ni mai kaza ne. To ƙarshe kuma sai an je can labari sai ya sha bamban. Allah ya kare mu. Yawma yaqumun nasu lirabbil alamin, yaqumuna, mutane za su tsaya, waqifina, a tsaitsaye akan kafafunsu, muntazirina li amri rabbil alamin, suna masu daku, suna masu sauraron umarnin ubangijin halittu, li jazaihi aw li hisabihi, li jazaihi aw li hisabihi, saboda sakamako da zai yi ko hisabi da zai yi a tsakanin bayi. Dalalatun ala azami dhanbi tatfif. Malam ce wannan ya nuna mana girman lamarin tauye mudu, wa mazida ithmihi, da ƙarin da yake ciki na laifi, wa fadha'ati iqabihi, da munin uƙubar da ke cikin haka, wa zalika lima fihi min khiyanatil amana, domin tauye mudu wannan ha'intar amana ce, saboda shi wanda ya zo siya ya yadda da kai, ya baka amana, ba za ka cuce shi ba sai ka cuce shi. Wa akalu haqqil ghair, da kuma cin dukiyar wasu. Wato wannan rana da Allah ce mai umun nasu lirabbil alamin, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ya ce mutane za su tsayu, wadda sahabin da ya rawaito hadisin ya ce za a kusanto da rana, amma shi bai sani ba, tsakanin rana da kan mutane kaman tazaran mil na tafiya ne, ko kuma kaman tazaran mil na mashayi ne, na tandu, na kwalli da mata ke amfani da shi, ɗan wannan abun. Ma'ana taƙin da ke tsakanin mutane da rana na tafiya ne, irin wanda ake cewa yanzu mun yi mil 10, to mil 1 tsakanin kan mutane irin na tafiya ne ko na mashayi. Kuma mutane za su tsayu, mutane za su yi zufa na fitan hankali, na fitan hankali. Kuma annabin rahama alaihi salatu wassalam ya ce kowa zai yi zufa ne gwargwadon aikinsa, gwargwadon zunubinsa. Wani duka zunubinsa ko kan yatsu ba zai wuce ba, wani ko zuwa ƙori, wani zuwa idan sawu, wani zuwa gwiwa, wani zuwa ƙugu, wani zuwa ƙirji, wani zuwa baki, wani ma zai kai kunnensa, wani ma zai shanye shi. Mutane na tsaye kyam, Allah ya ƙi magana da kowa, kowa yana tsorace. Wai sai magana da Allah? A nan ne mutane za su yi ta wannan guje-gujen, a je gurin wani, a je gurin wannan, a je gurin wannan, a je kowa na cewa ya fi ƙarfi na, ta kaina nake yi. Shi yasa kar ka yadda ba wani waliyi da ya isa yi magana da Allah. Ƙarya ike, billahi allazi la ilaha illa huwa, ta kansa ike. Yau ba sai ka gan shi ba. Kana ganin irin sa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, sa Annabi Musa Kalimullah, sa Annabi Isa Ruhullah, haba sa Annabi Nuh awwal rasul ursila ila alalam, farkon manzo a duniya. Kowa ya yi ta kanshi, ku yi ta kanku. Kawai daga ƙarshe za a zo wurin annabi. Annabi zai ce eh daman wannan ranar nawa ne, wannan lokacin nawa ne. Manzo Allah sanda yake gaya wa sahabbai ya ce ati tahta al'arshi, zan je gindin al'arshi sai in faɗi in yi sujada. Yace a lokacin Allah zai buɗa ya kimsa min kalmomi na yabo da bambaɗanci da jinjina da zan yi masa a lokacin. Ni yanzu da nake gaya muku ban sani ba, ban san me zan faɗa ba.
Annabi zai ta yi wa Allah kirari, zai ta yi wa Allah tasbihi, zai ta yi wa Ubangiji bambadanci. Allah zai ƙyale shi. Sai can sai a ce da shi irfa ra'sak. A ranar ma da Muhammad zai kira shi. Kaji ba Allah da baya ce Muhammadu, duk Qur'ani babu ya Muhammadu, sai dai ya Rasulu, ya ayyuhar Rasulu, ya ayyuhan Nabiyu, amma ya Muhammadu daga bakar hannasu babu. Ubangijin da ya halicce shi yana mutunta shi, amma ranar zai ce da shi ya Muhammad irfa rasak, daga kan wa qul yusma, fada za a ji, ba ina ji ba. Washfa tushaffa, kai ceto za a baka ceto. To idan ya zamana annabi kenan wadda shi zai je yayi bambadanci a lokacin Ubangiji yayi fushin da bai taɓa yi ba, kuma bayan ranar ba zai ƙara irin wannan fushin ba. Idan ya zamana annabi kenan, to ina ga kai, ina ga ɗanka, ina ga babanka, ina ga mu, ina ga malaminka, ina ga shehinka. So ya kai ɗan uwa, ba Allah kawai. Da wallahi Allah bai da alaka da kowa, alaka ce ta Ubangiji da bayi. So kawai ka kiyaye masa, in ya ce kai kai, ya ce ka bari ka bari. Wannan shine kawai abin da zai baka daraja da mutunci a wurinsa. Amma ba za ka yi wa Allah karan tsaye ka yi abin da ka ga dama bayan bai ce kai ba, bayan ya hana ka, kuma ka zo ka ce wai za ka yaudara Allah. A ba siyasa ake ba, ba APC da PDP ba ne. Ka daina wannan mafarkin. Fati ne guda ɗaya, shine fatin bayi da ubangijinsu. Yawa babu wani bayi ne kawai, ko ma waye bawa ne, ko waye. Shi yasa Allah bai da aboki, ka ji da kyau, bai da abokin shawara, ka ji da kyau. Duk duniya ba wanda Allah ya riƙa abokin shawara ko ya riƙe shi cewa ya tare za mu dinga gudanar da mulki ko sai wallahi tallahi babu shi. Har annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai bashi wannan matsayin ba, shi kadai ya barwa kansa. Zaka in zaka bi shi, ka bi shi. Ka bi annabi ne a dalilin me? Shi ya ce a bi shi, ba annabi ba ne ya zo ya ce ku bi ni. A Allah ne ya ce ka ce musu ku bi ni. Kana son annabi ne saboda me? Allah ne ya ce ka so shi. So mutane da yawa ba su san waye Allah ba, kuma musamman al'ummar musulmi. Wallahi abun mamaki, wani abu daban wasu suke gaya wa mutane daban da sunan addini. To amma daidai daɗin abin shine ka gaya wa mutane gaskiya. Wanda ya je ya ɗauka ya wa kansa, wanda ya kangare to akwai ranan ƙin dillanci. Za a haɗu da malaminka da kai kanka da duk wanda ya ruɗe ka a ranan ido zai raina fata, za a shiga tsinene ne. Ya Allah ya kare mu. Daga nan sai ce
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Ubangiji ya ce kalla, al'amarin ba haka yake ba. Inda kitabal fujar, lalle kaga littafin fajirai, azzalumai, fasikai, waɗanda suka fita daga barin yi wa Allah da'a, lafi sijjin, yana cikin sijjin. Allah ya ce wa ma adaraka, kai annabi, me ya sanar da kai abin da ake kira sijjin? Ka san me ko sijjin? Sai ce kitabun marqum, wani littafi ne rubutacce, duk wani dan wuta an rubuta sunan shi a wurin.
Ba wai yanzu ba ne sai ka gama aiki akai sunanka, a'a, duk wani dan wuta, duk wani mai zaman wuta, sunansa na nan a rubuce a cikin wannan takaddar, an rubuta shi. Kuma takaddan yana ƙarƙashin ƙasan ƙasa ta bakwai, a can ake aje shi. Ubangiji ya ce kalla inna kitabul fujjari lafi sijjin, ai innal fujjara, lallai fajirai, wa minhumul mutaffifun, cikin fajirai akwai masu tauye ma'auni, maktubuna fi sijilli ahlin nar, an rubuta sunansa a cikin rijistan 'yan wuta, au fi hubsin wadiqin, ko kuma an sa shi a cikin wani matsara, an tsare wanda ike mai takura, wanda ike mai matsatsi, a cikin wani rami Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai ɗura su. Sai Allah ya fassara mana sijjin ɗin da cewa kitabun marqum, wani littafi ne wanda aka rubuta sunan masu shi. Ai zalikal kitab, wancan littafin, allazi rusidar fi asma'uhum, wanda aka tsara sunayensu, kitabun mastur, littafi ne rubutacce. Wakila, wasu malamai suka ce sijjinun fil asli sijil dalamun, asalin kalmar kenan, asali mushtaqqun min as-sijil, wato wanda an ciro ne daga as-sijil. As-sijil kuwa huwal kitab, shine littafi, takadda. Takadda Allah ya rubuce sunayensu a ciki. Shi yasa kamar yadda zo a dogon hadisin na Al-Barra ibn Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da kafiri ko munafiki yake fuskantar lahira, zai bar duniya, sai wasu mala'iku masu baƙin ƙirin fuska, fuskan babu rahama ga ta baƙa, za su dudduro a gaban shi, iya ganinsa shi wanda za a ɗauki ransa. Can sai mala'ikan mutuwa ya sauko, sai ya ce ke banzan rai, ke ƙazamiyar rai, fita ki tafi wurin Ubangiji, ki tafi fushin ubangijinki. Maza Allah ce sai wannan ran sai ta tarwatse a jikin shi wanda za a zare ransa. Aiko sai ya bita, ya kama ta, ya finciko ta. Yadda ka san yanzu misali idan aka sa ƙarfe a cikin gashi, aka sa wuriya ko aka sa kom na ƙarfe a cikin gashi ya makale, in zaka ja shi ya za a yi? Ai kaga zai kwaso gashin ne gaba ɗaya. To haka fa za a kwaso a binciko, kila hanji da waye duk su tsintsinke, fito da ita da ƙarfin tsiya. Ai ba wani wanda ya isa ya ce a ce zo ka mutu, ya ce a ni ban shirya ba, wallahi dole sai ya tafi. Kaga baka mutu ba, ba a kira ka ba ne. Annabi ce to daman mala'ikun nan sun sauko da wani likafani na algarara mai ɗoyi fiye da duk mushen da aka taɓa jin warinsa a duniya. To wannan yana ɗoyi, sannan abin mamaki ransa ko da za a ciro haka take ɗoyi, take wari. Wallahi musulmi ya gode wa Allah. Wani sharrin da Allah ya rufe maka wallahi alkhairi ne, ka gode masa. Wasu mutuwar da ake da za a nuna maka hakikanin abin, kila da baka ƙara rayuwa ba daga rana saboda tashin hankali. Amma ni'ima ta Ubangiji, kila ma sai a yi abin a anguwanku, amma wallahi baka san an yi ba. So idan suka sa a wannan algarara sai su sama. Ka san wannan saman da kake gani muna da yana ba ma gani, amma akwai tawaga tawaga na mala'iku masu yawo, masu shawagi, masu aikace aikace. To duk sadda suka zo wucewa ta wurin tawagar mala'iku, sai mala'iku su ce kai, wannan wani rai ne mai wari mai ɗoyi. Sai a faɗi ba wannan da mafi sunan da ake kiran shi da shi a duniya. Haka za su yi ta yi, za su je sama ta ɗaya su ƙwanƙwasa don a buɗe, sai a ce ba za a buɗe ba, ba za a buɗe ba. Da suna faɗan sunansa ba za a buɗe ba. Sai Allah ya musu wahayi, ya ce ku ɗauki sunan bawa na ku je ku rubuta shi a sijjin. Sijjin List ne wanda duk wani ɗan wuta sunansa na rubuce a ciki. Shi yasa kamar yadda ake cewa idan mutum ya mutu yana haɗuwa da 'yan uwansa. Ai kabari da kake gani wata duniya ce, amma duniyar lahira ne, tafi kusa da lahira, ba irin wannan rayuwar ba ne. Amma wallahi duk wanda wallahi za ku haɗu, kuma sai sun tambaye ka ya wane shi lafiya Allah sarki yana nan. To ka ba Allah mai matsalaka, kai ne baka da gaskiya yanzu baka so a zo. Shirye kanka ya duro ko yanzu. Ha da Allah duk mai masoyin Allah ba yana son gamuwa da Allah ba? To kai wani irin masoyi ne baka son gamuwa da masoyinka? Saboda yanayin rayuwa, dan adam mai laifi ne. To duk za su tambaye ka, kuma za su ce ina wani, ce ai wane ko wance ai ta daɗe da mutuwa. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan tabbas an yi wuta da shi. Duk wanda ba kwadu ba to wuta yi. Ya jama'a wallahi mu yi ƙoƙari mu gyara. Kai abu ɗaya zaka sa a ranka, daman Allah bai yi dan adam cikakke ba, ba wani 100%. Amma abin da Allah yake so kwatanta, sauran zai cika maka, sauran zai yafe maka. Shi yasa ko muminin an zo ɗaukar ransa, ai abin da mala'iku ke gaya mai cewa rai suke fito ke tafi zuwa gafarar ubangijinki. Da me yasa za a yi maka gafara ake gaya maka? Saboda a lokacin ai an samu ƙurƙusuwa, wata rana alulan bata cika ba, wata rana kila ka dan musu runto a sallah, ko aka yi huɗu kai uku, kuma ka ɗauka hudun ne kuma ka sani kai fuska. Wata rana dan tattaɓa wasu abubuwa da baki ko da ido kaza kaza, to duk wayannan sai a yafi. Shi yasa in kana da ƙarfin yaƙini da Allah, wallahi ina gaya maka akwai zunubi da kansu suke narkewa a jikinka da kansu. Shi sa ƴan uwa mu samu yaƙini, mu samu thabati, mu samu yadda da Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi wailun yawma idhil lil mukazzibin. Azaba ta tabbata a ranar alkiyama ga waɗanda suke ƙaryata Allah, suke ƙaryata manzon Allah. Alladhina yukazzibuna bi yawmiddin, su ne masu ƙaryatawa game da ranar sakamako. Sun ce in an mutu babu tashi, babu sakamako. Sai Allah ya ce wa ma yukazzibu bihi, babu mai ƙaryata sakamako illa kullu mu'tadin, sai duk wani ɗan ta'adda mai ƙetare iyakar Allah, athimin, mai yawan zunubi, ay fajirun ja'irun, fajiri azzalimi, mutajawizun fil ithmi, wanda ya ƙetare iyaka ma a zunubi, zunubinsa ya kai inda ya kai, munhamikun fi asbabihi, wanda ya nitse ya tumbatsa a cikin dukkan hanyoyi na zunubi. Idza tutla alayhi ayatuna, duk sanda za a karanta mishi ayoyin Allah almunazzala ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda aka saukarwa da annabi, qala sai kaje yana cewa asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, tatsuniya ne. Don banda labarin adawa da samudawa da firato ba tatsuniya bace. Ai ahadithuhum, wai qur'ani labaransu ne, wa abatiluhum, da camfe-camfe irin na mutanen farko, allati fi kutubihim, wanda yake cikin littattafan mutanen farko. To sai Allah ya daka masa tsawa, wadda kuma na ganin okay, muna da sauran minti 10, karasa mana kan sai mu tsaya a
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Ubangiji madaukakin sarki ce kalla, mala ya ce lirrada, tsawatarwa ne kai wasajar, wato Ubangiji ya masa tsawa lil mu'tadil afim, ga wannan dan ta'adda a haƙƙin Allah da manzan Allah, al afim mai yawan zunubi, an zalikal qaula, Allah ya mai tsawa akan wannan ƙarya ko magana da yake faɗa, al batil na ƙarya, wa takdhibul lahu, Allah ya ƙaryata shi, ce bal a'a ku ƙyale shi, rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, irin abin da suke aikatawa na kafirci da zalunci, rana ala qulubihim, Yayi tsatsa ne akan zukatansu. Saboda zunubi da kake gani, idan bawa na yi, zuciya duhu take yi. In mutum yana kafirci, zuciyarsa duhu take yi. Shi yasa ko a rayuwar yau da kullum, kar ka saba sauraron barna, kar ka saba aikata barna, yana da tasiri. Zai dinga sawa zuciya baki, zai dinga sa mata tsatsa, zai kai idan an yi tsawa ma baka ji. In za a ja ayoyin shiga wuta ko tsinuwar Allah, bai damunka. Kuma yadda zaka gane zuciya na tsatsa, yanzu misali, da idan aka gama ci da buɗaɗɗen kai irin matan arnan nan da miniskirt, sai ga mutane na haka ana uzu billahi ko to duniyar nan ta lalace. To amma yau da gobe fa, yanzu sai ma ka kalle ta ko a jikinka, zuciyar mu ya riga ya bushe. Da an ka shiga mota, wata arniya ta zo ta zo da ko wata mace ta zo, sai ka kana dan ɗare da jiki, ba ka da nutsuwa. Ka shiga mota za ka Kano, ka shiga mota za ka Sokoto, ka shiga mota za ka Abuja, sai aka haɗa ku da mace tunda motar haya ne, sai kana wani ɗari-ɗari. Amma yanzu kawai sai ka baje. Rana zuciya ta yi tsatsa. Shi yasa kar ka saba zama a inda ake barna, yana da illa, yana da matsala, yana da matsala. Zai kai ko an karanta maka aya ba ka jin tasirinsa a zuciyarka. To da ka kai wannan matsayi, zuciyarka ba ta da lafiya. Allah ya kare mu. Yace kathurat minhumul ma'asi wadh-dhunub, sabansu da zunubansu sun yawaita. Fa ahatat bi qulubihim, saboda haka zunubansu ta kewaye zukatansu. Fa zalika ranna alaiha, wanda wannan shine tsatsa da ake faɗa. An Abi Huraira annabi sallallahu alaihi wasallam ce innal abda idza aznaba dhanban, annabi ce duk sanda bawa ya aikata laifi, nukitat fi qalbihi naktatun sauda, sai a diga wani bakin dugo akan zuciyar, wato da kasan ink ko tawada is sai a diga shi. Duk sanda mutum ya aikata zunubi, idan aka diga, fa in taba, in ya tuba, wa naza'a, ya ciratu daga barin wannan laifin, wastaghfara, ya kuma nemi Allah ya yafe masa wannan, saqula qalbuhu, sai zuciyarsa sai ya goge, kamar yadda ake goge madubi gilashi. In yayi da ta aka zo da Dunlop ko aka zo da tsumma mai kyau, in yayi kura, in aka sa Dunlop a ruwa aka matse, sai a zo a goge, sai ga yana mai haske. To in yayi tuba, yayi istighfar, ya koma ga Allah, shikenan sai zuciyarsa sai a goge wannan bakin, sai ta dawo tana sheki. Wa in ada, in ko ya koma ya ci gaba da laifi, zadat, sai zuciyarsa ta ƙara duhu, hatta taghfula qalbuhu, har zuciyarsa ta koma ta zama gafalalliya, rabkananniya, ba ta damuwa da mugun aiki. To da zaran bawa ya kai wannan, fadhalika ranu alladhi dhakarahu Allah subhanahu fil Qur'an. Annabi ya ce wannan shine wannan tsatsan da Allah ya faɗa a cikin alƙur'aninsa. Allah ce kalla, ka ƙyale su, innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Wallahi lalle su a ranar tashin kiyama game da ganin ubangijinsu mahjubun, abin sha makancewa ne, ba za su ga Allah ba. Ai an rabbihim yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama, la yanzuruna ilaihi, ba za su ga Allah ba, kama yanzurul mu'minun, kamar yadda mu'minai za su ga Allah. Fa kama hajabahum fid dunya an tauhidihi, kamar yadda Allah ya sha makance su daga tauhidi, to ma a lahira hajabahum fil akhirah an ru'yatihi, Allah ya sha makance su daga barin ganinsa, ba za su gan shi ba. Thumma innahum lasalul jahim, kuma sannan a lahira za su shiga wutar jahima, ai sayadkhuluna nar, za su shiga wutar jahannama. Thumma yadhuquna harraha, sannan su ɗanɗani zafi da tsanani da bala'in da yake tattare da wuta. Shi sa ƴan uwa, ka lura da kyau, ka bar saban Allah. Kaga Alqur'ani yana da ɗanɗano, yana da haske, yana da annuri. In kana sabawa Allah, to sai Allah ya zare maka fahimtarsa, kamar yadda yake cewa la yamassuhu illa almutahharun. Kai kallon janaba da mai haida kake yi, Qur'ani ya wuce nan.
Ya wuce nan. In dai bawa ya zama mai sabo, to wallahi Allah ba zai baka ɗanɗano da zaka dinga fahimtar haƙiƙanin saƙon da yake tattare da Alƙur'ani ba. To kamar yadda kuma kafiri a duniya Allah ya hana masa imani, to tabbas Allah ya haramta masa ya ganshi. Kamar yadda Allah ya baka imani, ya baka tauhidi, kana kwatantawa, to insha Allah ta'ala ka sa ɗan ba da zaka ga Ubangiji a ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna cikin masu ganin Ubangijinmu, Allah ya gafarta mana. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambaya nake shi tunda an karanta ayoyi da suke magana game da tauye ma'auni. Kamar wanda za a ɗauke shi aikin gwamnati. A ƙa'ida za a fita aiki ƙarfe 8. A tashi ƙarfe 4.
Na'am.
Sai ya zamana mutum yana zuwa aiki ya wuce ƙarfe 8. Ko kuma ya tashi ƙarfe 4 bai yi ba. Wani zai zamana haka, wani kuma ya yi arrangement ko kuma ce koyarwa ne a makaranta. Principal sai ce ka karantar da subject ɗinka. Ana da damar ka je ka ci gaba da wasu al'amura. Yanzu wannan ya tauye ma'auni ko ko ya ce kuma?
Ya tauye ma'auni, ko da yake ina jin ka zo latti, mun yi wannan maganan ko? Ya tauye ma'auni. Ai principal bai da ikon ya ce ya ma je wani shi ba principal din ba ɗaukansa aka yi ba, ɗaukansa aka yi. So abinda za a duba a dokan aikin, misali wanda suke ba da aikin, a tsarin aikin sun yadda idan ka zo ka yi aiki ba ka da wani abu, ka je ka yi wasu harkoki. So in kai wannan ba laifi ba ne, amma a tsarin aikin sun ce sun ɗauke ka daga kaza zuwa kaza, to ba ka da dama in ba lalura ba ce za ta gindayo, wanda kuma principal shine wakilinsu, wanda zai iya cewa to ka je na baka izini ka dawo zuwa lokaci kaza, ko kila abu ne da ba zai yiwu ka dawo ba. So wannan sai zama a babin lalura, ba zai shiga cikin ya tauye mu. Ka fahimta ai? So kamar yadda muka faɗa, misali ba wai malamin makaranta ba, hatta ma'aikaci. Yawa, hatta ma'aikaci, idan aka yi ka'ida da mutum aka ce zai yi aiki daga kaza zuwa kaza, to wajibi ne ya tsare wannan abin. Ma'aikacin ƙaramar hukuma ne, kamar yadda ma'aikacin ƙaramar hukuma wasu ba sa zuwa sai da azahar ko? Wani ba baya zuwa sai ƙarshen wata in abubuwa sun nuna za a sauke za a ci, a lokacin zai je. Duk wannan ya shiga cikin wailulil mutaffifin. Shi yasa zaka ga Allah bai sa wa mutane albarka so da yawa a cikin abubuwan da suke samu. Ya zare albarka saboda me? Saboda abubuwa ne da yake da alaka da taba haƙƙi da kuma ainihin wato shiga hurumin Ubangiji subhanahu wataala. Na'am.
Wasu kuma wani kalma da nake amfani da shi ban san ma'anar shi ba da wasu cewa bambaɗanci.
Kai ka san bambaɗanci ga Bahaushe na. Eh? Waye ce bambaɗo? To me shi?
Fulani suka fi.
Ehe.
Hausa ne na Fulani.
Mumtaz.
Tana ba da ma'anan
Jayyid. Wato tabbas asalin kalmar kasan daman shi harshe yana bunƙasa gwargwadon yadda yake aro. In da harshen da baya aro ko ya mutu ko kuma ya zama da kusasshen harshe. Shi yasa ai kaga Hausa yana daga cikin abin da ya sa ta bunƙasa, akwai ara-aran kalmomi. Za ga akwai Larabci, akwai Fulatanci, akwai Barbanci, akwai mai duk a ciki. So wannan shi yake sa harshe bunƙasa. Ko shakka babu asalin kalmar bambaɗanci ba kalma ce Bahaushiya. So kalma ce ta Bafulatani wanda kuma yake nufin yabo da jinjina da ainihin wato ziga. Sai kuma na sake faɗan wani gobe tumasanci, sai shi kuma ka muka tambaye
Malam, kumamanci.
Ne?
Mamanci.
Kumamanci. Ka san kumamanci? Ka san kumama da Hausa?
Mamanci.
Mamanci? Eh? Me ce? Mabanci? A ni ban san ta ba.
Wannan babaɗanci. Bambaɗanci duka suke.
To amma shi mabanci yawa, to ai to fi sabilillah, bari dai kada in yi sara da mutum a sama, in ba ka bada sai ci Sakkwatawa Hausawa ne. Za su yi min raddi yanzu, na sani ai. Eh, na san ku ne masu kalmomi, wallahi suna da jarin kalmomi. Wata ga mu a irin Hausa mu da muka tashi da shi, ko aka na cewa yanzu misali ba ga wani bakano can a waje, idan ka ce fara me kake nufi? Amma kaga ba sakwace zai bambanta maka fara da dawo. Idan ya ce dawo me yake nufi?
Wanda ba dama ba.
Wanda ba a dama ba, wato lokacin da aka kirɓa ta, aka cura ta, sai a ce da ita dawo. To in aka dama ta ba, to ina Hausawan Kano, in ba tsoron ba ku kare kanku, ku kare kanku. Sun yi shiru. Sai yanzu na koma ɓangaren ku Alaihi Sadu. So ka fahimta ai malam. To Allah ya mana jagora. Na wa alaikum salam.
Malam, ina tambaya ne akan abin da aka yi na baya akan
Eh.
Wannan ina magana ne akan maganar zakka.
Zakka. Eh.
Kamar mutum ne malam, lokacin da ka saya.
Eh.
Kuɗin da yake hannunsa su ne zai fitar da zakka kawai ya bar ainihin kayan da ya ajiye gehe, ko dole sai ya tura kan misali kayan su kuma ka sai ko ya gero ko dawa ko wake ka aiki. Za ka je can ne ka yi misali kamar yadda ka sai wannan waken lokacin kaka, ko kamar yadda ake sai da shi yanzu, ya dace kai misali tun lokacin da
A ƙa'ida, abin da malamai ke kira urudu tijara, wato kayan kasuwanci da mutum yake sayarwa, idan lokacin zakka yayi, a ƙa'ida ba kana dogaro ba ne da kuɗin da yake hannunka, hatta kayan da ke shago su za a yi lissafi da su, tunda ai daga baya dama su na sayarwa ne, so tafiya yake yi, so za a yi lissafi da su a haɗa da wanda suke a ƙasa. To yanzu sai ka kaddara yanzu kana da kaza, da haka nawa ne zakan kaza, sai a cire. Amma ba za a bar wa'yancan daban ba, zai zamanto ya zama gurgun zakka ko gurgun lissafi, bai ba da lissafin da ake buƙata ba. Wallahu a'lam. Na.
Wannan tambaya biyu yayi. Sai na biyun na fahimci cewa yana nufin kuma zai amfani da farashin da ya siya ne a lokacin kaza.
Bashi.
Farashin yadda ya siya ko farashin yadda zai siyar.
Eh, haka da wurin.
Okay.
Lokacin ka sani misali 50,000 50.
Eh.
Sai yana 100,000 da wani abu.
Eh.
To 100,000 za ka lissafi ko 50,000 50 da ka ce ka sai.
A ai wancan baya ne, ya riga ya wuce, yanzu maganan gaba ne. Ai gaba ake yi. Kamar misali ne yanzu irin kayayyaki da ake siya, ka siya kaya kaza kaza kaza, to yanzu farashi ya ƙaru, so da tsohon farashi zaka siyar ko da sabon farashi? Da sabon farashi zaka siyar. Me yasa ake kasuwanci? A ci riba. To kayan ka sayar da tsohon farashi me ka ci? Faduwa. Saboda ba wani magana ba ne mai kura. Akwai rubuce-rubuce masu kyau da malamai suka yi dangane da irin waɗannan canje-canjen farashi. Insha Allah ku bani zuwa gobe zan zo in ƙara muku bayani ta yadda za mu fita ma daga duk wani rudani. Yawa, saboda musamman yanzu a irin yanayin da muke yi na rayuwa, abubuwa sun rincaɓe. Yanzu za ka siya abu gobe ka je ya ƙara, ko ka siya yanzu zuwa yamma a ce farashi ya canza. Wani kuma ba daga 'yan kasuwa ba ne, daga kamfanin ne, daga inda aka so, daga nan wa'annan ƙare-ƙaren suke. To shi ya ɗauko, shi faɗuwa zai ko zai siyar ne ci riba, shi ma siyarwa zai ci riba. So ba za a zuwa ce da shi ya sayar da tsohon farashi ba. To yanzu in ya je siya, wa zai cika mishi? Ai babu hikima. So insha Allah za mu yi muku bayani sosai gobe akan wannan. Na alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Ni matashi baya kamar yanzu lokacin da ake na hawa keke napep,
Eh. Eh.
kuma ka mun can baya cewar haɗa jiki da kuma
Eh.
Amma yanzu ga shi za ka je wani keke, za ka shiga keke, za ka ga akwai mata biyu, in ka zauna kai kuma na uku kuna jingine.
Mm. Eh. Eh.
Malam, mutum zai haƙuri bisa lalura ya zauna ko kuwa zai jira in ya ga mata ne dole sai wanda namiji ya sai?
Wal afdal mutum kar ya shiga gaskiya, saboda kaga annabi ya ce da ɗayan ku ya taɓa jikin matar da bata halatta a gare shi ba, to ya fi mai sauƙi a sa ƙarfe a wuta sai ya yi jajazir a soka mai ƙarfen aka yi, to ya fi sauƙi da ka taɓa jikin da matar da bata halatta a gare ka ba. Sai dai watakila illar lura ce ta gitu mai lalura, ƙila ba wani keke sai shi, ko wani abu ya taso urgent yanzu yanzu, kuma idan ba a yi shi yanzu yanzu ba za a iya samun matsala. So ire-iren wayannan laluran shi za a kalla. Amma keke napep da suke gasu nan birjik, wanda ma in Allah ya hore maka, dan me zan zauna da wani? In dai Allah ya hore mun, dan me zan zauna da mashin ɗina? Zan ɗauka ni kaɗai, ni kai ni kaza. Ba 500 ba ne ko 400? Sai yanzu da mai ya canza a ce maka tun ga watakila 1,000. To in kana 1,000 wallahi zan bayar.
Saboda kar ka takura ni, wani ma zai shigo mugu ne, dan satan waya ne. Eh, wani dan satan waya ne, wani dan sane ne. Kana nan ka shagaltu da waya, wai kana tilawa watan azumi, shi kuma yana nan yana tilawa a aljihunka. Sai ka zo sauka za ka ciro kuɗi ka ji wayan ya yashe ka. So wannan a babin lalura babu laifi, amma in akwai yadda za a yi, abin da ya fi shi ne kar a yi. Ya jama'a, kun ci lokacin ku har da ƙari. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Allahumma asina aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun walhamdulillahi rabbil alamin. To an ce akwai wani dan uwa da muna karatu da shi a nan, dan uwansa ya rasu a gida, yanzu haka ya kama hanya. So muna addu'a Allah ya gafarta wa wanda ya rasu, shi kuma Allah ya bashi hakurin wannan rashi, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.